Jam'iyyar APC, al'umman Borno sun gaji da ita. Wannan system tun 1999 daga Fourth Republic, kusan system ɗaya ne yake mulkan Borno. Tufafi ne kawai suke canzawa daga APP zuwa ANPP zuwa APC, amma system ɗin ɗaya ne, kuma wannan system ɗin ya tsufa, mutanen Borno sun gaji. Gwamnatin Borno ta tsorata, ta tsorata, ta ga cewa wannan guguwa ba ƙaramin guguwa ba ce, tabbas za ta musu ritaya, za ta watan kulle shafukansu a tarihin siyasar nan Borno. Saboda haka sun tsorata, suna ta ƙoƙarin su ga ta wani hanya za su bi su daƙile wannan tafiya. Wannan kuma ina ganin suna ɓata ma kansu lokaci ne, saboda cikin hikima sun riga da sun tallace jam'iyyar a karan kansu a lokacin da suke tunanin toshe ta ko kulle ta ko rufe ta. Su ne suka tallace jam'iyyar ma a mataki na ƙasa. Kuma haka ake so dama a yi amfani da namba 7 da ƙwaƙwalwa, ka sa wanda yake ƙoƙarin ya rufe muku ƙofa ko idan ne ku shi zama shi ne mai muku talla. Kuma yanzu da wannan hana mu da aka yi, ai jam'iyya ta shiga lungu da saƙo na Borno, ba ma Borno, duk Najeriya an san akwai ADC a jihar Borno. Wannan jam'iyyar haɗaka kwanan nan ne aka identifying cewa za a hau jam'iyyar ADC a African Democratic Congress, wanda dukkan 'yan adawa a mataki na ƙasa mun haɗu mun samar da wannan tafiya. Yanzu muna mataki ne na fari. A yanzu a state level ana shirin za a sanar da interim na mutum 11 da za a ba su riƙon ƙwarya na tsawon wata 2 kafin a yi congresses a samar da sabbin shugabanni. Wannan shine mataki da ake ciki. Wannan mutum 11 suke da alhakin su naɗa kwamiti a ƙananan hukumomi 27 na mutum 5 zuwa mutum 11, sannan kuma su ma za su ƙara naɗawa a mataki na wards 312, kowanne za a naɗa wannan riƙon ƙwarya zuwa lokacin da za a yi congresses.
Kamar za a iya cewa duk da lokacin nan da yanzu ana ƙoƙarin buga gangar siyasa ce, har zuwa yanzu ba ku kai ga wannan mataki da kake furtawa ba. Kana kaman kuna da wani tasiri kenan?
Ana ce alaman ƙarfi yana ga mai ƙiba. Ai alamu sun nuna tsari da aka ɗauko a jam'iyyar ADC, historin siyasar Najeriya ba a ɗauko jam'iyya da aka gina ta da tsari na structure wanda za ta zama jam'iyya mai inganci wanda upcoming generation namu za su zo su mora. Jam'iyya ne da za ta yi aiki bisa doka da tsari, ba jam'iyya ne da za ta zama mallakin mutum ɗaya ba ko kuma wasu su yi amfani da ita saboda nasu bukatu. Jam'iyya ne an kafa ta saboda biyan bukatun mutanen Najeriya, da mu ma nan a jihohinmu an gina ne saboda a samu sauyi.
Ka yi maganin jam'iyyar ce da aka kafa ta bisa ga matsalolin 'yan Najeriya, kuma ana ganin cewa jam'iyyar taku ta haɗaka ma kamar idan aka zo za ta wargaje dai lokacin da aka zo batun shugabanci ko 'yan takara. Ta yaya kake kallon wannan mutane za su fahimci ba haka ba ne?
Ai wannan jam'iyya maganan wargajewa babu. Jam'iyya ne da ka zo na zo, an tara mutane ne fa 'yan siyasa masu kishin ƙasa wanda suke da aƙida ɗaya, suna da manufa iri ɗaya, kuma suna da tunani iri ɗaya. Saboda haka aka taru aka samar da wannan jam'iyya saboda mafita ga wannan ƙasa. Ai ba maganan wargajewa, dama dukkanmu mun sani ko mutum 100 suna neman shugabancin ƙasa, a ƙarshe mutum ɗaya ne zai nasara. To yadda aka shimfiɗa tsari na adalci, wannan tsarin ya tabbata, in ka faɗi ka san ka faɗi da gaske ne ka faɗi, wanda ya ci kai ne za ka masa shaidan lalle ya yi nasara kuma da gaske ya yi nasara. Me zai hana ka bashi goyon baya? Su ne dai wanda suke can in ba su samu dama a inda suke ba za su iya dawowa nan. Muna tsammanin ma mutanen gwamnoni da suke canza sheƙa da yawa daga cikinsu za su taho jam'iyyar ADC. Na ma APC masu ci da yawa za su dawo wannan jam'iyya, kawai lokaci ake jira.
Ta zama wajen gudun na tsira kenan?
Eh, mafita ba? Eh, mafita ga ƙasan kenan. Kwarai kuwa.
Wani mataki a jihar Borno, misali yan kwana-kwana bayan nan, a baya-bayan nan mun ga yadda kuka je buɗe ofishin ku na jam'iyyar ADC a nan jihar Borno, kuma mun ga abin da ya faru. Ko da ce an ga abin da ya faru na dakatarwa da kuma tura jami'an tsaro wajen.
Shin yi mana bayani, me yake faruwa, me ya faru a wannan lokaci?
Ita gwamnatin Borno ta tsorata. Ta tsorata, ta ga cewa wannan guguwa ba ƙaramin guguwa ba ce. Tabbas za ta musu ritaya. Za ta watan kulle shafukansu a tarihin siyasar nan Borno. Saboda haka sun tsorata, suna ta ƙoƙarin su ga ta wani hanya za su bi su daƙile wannan tafiya. Wannan kuma ina ganin suna ɓata ma kansu lokaci ne. Saboda cikin hikima sun riga da sun tallace jam'iyyar a karan kansu a lokacin da suke tunanin toshe ta ko kulle ta ko rufe ta. Su ne suka tallace jam'iyyar ma a mataki na ƙasa. Kuma haka ake so dama a yi amfani da namba 7 da ƙwaƙwalwa, ka sa wanda yake ƙoƙarin ya rufe muku ƙofa ko idan ne ku, shi zama shi ne mai muku talla. Kuma yanzu da wannan hana mu da aka yi, ai jam'iyya ta shiga lungu da saƙo na Borno, ba ma Borno, duk Najeriya an san akwai ADC a jihar Borno. Sai godiya.
Honorable Atom Agira, me yasa ku jam'iyyar adawa kuke ganin cewa ba ku marawa musamman a jihar Borno ba shi gwamna Zulum, ganin cewa al'umma ma sun gamsu, suna kirarin cewa sun gamsu da aikace-aikace da yake yi na gina jiha da kuma farfaɗo da zaman lafiya, ana ganin shi yana shiga lungu da sako? Me yasa ku ba za ku zo ku mara mishi baya ba inda dan Borno kuke wannan hidima?
Kai ba kana Borno ba? Akwai canjin? Talaka ya huta, talaka ya samu sa'ida. Wa yake jin daɗi a Borno? In akwai lafiyan yanzu gwamnati za ta nemi yau a tashi da azumi? Ai abin da ya ƙwace mata. Wato mu abin da yake ba mu mamaki shine, wato haƙƙi ne na jagora, na leader, talaka yi masa biyayya. Amma shi ma talaka yana da haƙƙi akan shi jagora. Kana fahimta? Ai history Borno na sama da shekara 1000, leadership na Borno ai ya fuskanci ƙalubale iri-iri. An kwai lokutan da ma ana cin Borno Empire da yaƙi. Amma ka san taya ake mai da Borno take komawa cikin ƙanƙanin lokaci a mai da leadership ɗin kuma a ci gaba da tafiya? Hikima uku ne magabata na ƙwarai suke bi. Duk lokacin da ka samu kanka a wannan yanayi da ya ƙici ya ƙi cinyewa, to hikima uku ne. Na farko, jagora, leader, zai gyara tsakanin shi da Ubangijinsa. Tsakaninka da Allah za ka gyara. Na biyu, za ka gyara tsakaninka da bayin Allah. Na uku, za ka kamanta adalci. Wallahi baka bukatan sai talaka ya maka azumi. Kai a matsayinka na jagora, na gwamna, kai kaɗai in ka ɗaga hannu Allah zai amsa maka, kuma Allah zai baka nasara. Saboda nasaran Borno tana da alaƙa da nasaran gwamnatin da take kai ci yanzu. Kuma gwamnatin ba za ta iya yin nasara ba face sai ta yi adalci. Yanzu misali, mutanen Borno kusan kullum suna azumi saboda fatara da talauci da yunwa. Shin yanzu misali, kamar mu da muke da wata ƙungiya da ake kira abin nan Zulum Prisoners, prisonin Zulum. Yanzu wannan ƙungiya ka ce musu su yi azumi?
Prison Zulum kamar ya?
Eh, wanda Zulum ya kama ya kulle ba? Ƙwarai, muna da wannan ƙungiya. Wanda Zulum ya tana nan Borno. Wanda Zulum ya kama ya ɗaure. Yanzu wannan mutane ka ce musu gwamna ya ce ku yi azumi su yi? Yanzu misali 'yan Ajaokuta ka ce musu gwamna ya ce ku yi azumi su yi?
Amma wani su waye prisonin Zulum?
Yanzu 'yan mu ne mana. Mu ne. Ai ko da aka taru sun nemi in jagorancin ƙungiyar, na ce ba zai yi ba, ni ba zan iya ba, su yi haƙuri. An nemi ma in jagoranci ƙungiyar. Ka gane? Yanzu kamar 'yan NAPEP, mutane abin da za su ci ya gagara, kana karɓan tax a wajensu. In ka ce musu gwamna ya ce ku yi azumi za su yi. Makanikai ana karɓan tax a wajensu, abin da za su ci da ƙyar. In ka ce gwamna ya ce ku yi azumi za su yi. Wanda yake ƙoshe, ka gane, yana da abin da zai yi. In yi azumi daidai ne, amma mutanen Borno wala a shirye suke, duk lokacin da sun ɗaga hannu Allah zai amsa musu. Wanda ma yanzu ina tabbatar maka fa, wasu ma ba makusantan wannan gwamnati ba, wallahi da yawa daga cikinsu ba su tashi da azumin nan ba. Gwamna ina ba shi shawara, wallahi ya bincika a hankali, na cikin gwamnatin ma ba su yi azumin ba. Amma ina tabbatar maka, mu dai mun faɗa ma jama'a duk wanda zai iya yayi, saboda biyayya ɗin haƙƙi ne da Islamic discipline, yadda musulunci ya koya mana mu yi biyayya ga shugabanni. Wannan za mu yi, haƙƙinsa ne a kanmu, mu ma kuma haƙƙinmu a kansa shine mana adalci.
Amma ka yi azumi ko baka yi ba?
Ga zahiri kuwa, ai kana ganin ka san mai azumi ne. Ka gane? Yanzu dalilin da ya sa Wanda me yake da suna wannan ƙungiyar namu ta Zulum Prisoners, prisononin Zulum. Ai dalili ɗaya ne ya sa na ƙi karɓan shugabancinta. Ka san dalili? Ce musu ne ni nature na Allah ya yi ni, ni mutum ne wanda ban iya riƙo ba, kuma ina da yafiya. Ta yiwu in yi leading wannan ƙungiya, kowa da irin raɗaɗi da yake ji, kowa da kuma yadda aka taɓa shi. Ka gane? Ni ta yiwu in ya nemi afuwa na, in yafe masa abubuwa da yi, ta yiwu in yafe. To wani kuma ba lalle ne ya ɗau irin wannan mataki ba. Saboda haka ka gani bai dace in zama jagora, ni kuma zan iya yafiya ba. Amma dai fata na shine wa'adin wannan gwamnati a kaso 100 ta ci kusan 85, saura mata 15% ne. A shekara 8 da za ta yi ta ci kusan 80% ko 80 something percent. Shawara da nake ba gwamna dai, ya gyara tsakanin shi da Allah, ya gyara tsakanin shi da bayin Allah. Al'amuran nan za su yi kyau. Amma a lokacin da wani yana kwance da kai, yana fushi da kai, yana ganin baka masa adalci ba, ka zalunce shi, shi ma yana ɗaga hannu yana roƙon Allah. To fa ina ganin fa abun ba zai yi kyau ma Borno ba, ba zai kyau ga jagororin Borno ba.
Amma ana ga kaman honorable, maganganun da kake faɗa kamar suna cin karo da juna, ganin a ko'ina an san shi gwamna da ƙoƙari, a gan shi a can ƙauyen, a gan shi a can birni, a gan shi a lungu, ana raba abinci, ana raba kuɗi, ana raba duk wani tallafi. Kuma kun zo kuna cewa ana jin yunwa, ana shan wahala. Ya mutum zai kwatanta wannan maganganu?
Babana, ka bi ka fita titi mana ka tambayi jama'an Borno mana. Akwai ƙoshi, akwai walwala, akwai samu, akwai harka da take tafiya daidai. Gwamnati ta ɗaura hannu a komi. A sakan wa al'umman Borno mara su yi kasuwancinsu. Ka gane? Su yi tafi harkokinsu yadda ya kamata ba tare da sa idon gwamnati ba. A wannan lokaci ba yana da kyau ba duk wani abu da ya zama na doka ma ka ɗaga ma mutanen Borno ka yafe musu saboda yanayi da ake ciki. Ita wannan gwamnati ai mu muka kawo ta. Mu muka kawo wannan gwamnati a 2019. Kuma mun kawo wannan gwamnati da support namu da magoya bayanmu da ƙuri'anmu a cikin wannan gwamnati.
To me faru gwamna?
Ai ni a tarihi a rayuwa na waton ban san mutumin da na so fiye da Zulum ba. Ɗan siyasa da na so fiye da Zulum ba. Kuma ban san ɗan siyasa da na taimake shi fiye da Zulum ba. Ka gane? Amma me ni ne number one victim a wannan gwamnati. Ka fahimta ai? To amma mu muna gode ma Allah. A lokacin da muke tare da shi, yana nan a matsayin shi na gwamna da ya fi kowane gwamna farin jini a tarihin Borno. Ya zama gwamna da ƙuri'a 1,175,454. Ya zama gwamna mafi rinjayen ƙuri'a a tarihin Borno. Amma me zai faru da hikima ta ƙwace masa, ya dinga abubuwan da ba daidai ba? Ai ya koma kujera ne da ƙuri'a 545,545. Ya sauka a ƙuri'an da ta kawo shi da kaso 53.7. Ci gaba aka samu ko ci baya? A lokacin da baka zama gwamna ba ana yin ka, kana kan kujera, abin yana koma baya, kuma har yanzu abin daɗa muni yake. Ai mafita shine ka zauna lafiya da kowa.
Wani abu a iya cewa kamar wannan maganganun da kake faɗa, nema kake kaman a dube ka kai ma, kaman kana nema ka narke ka koma.
Wa ya gaya maka? Akwai abin da nake nema ne a jihar Borno? Akwai abin da nake nema ne? Sai na zama gwamna ne zan canza riga ko tufafi ko abinci ko motan hawa ko gida? Ai duk wani bana buƙatan shi. Riga da gwamna zai sa zan iya sawa, abinci da zai ci zan iya ci, jirgi da zai hau zan iya hawa, hotel da zai kwana zan iya kwana. Bambancin mu da wanda yake kujeran gwamna ai authority ne. Ka gane? Bana wannan ina masa ai gwamna na yi mu'amala da shi mai kyau. A lokacin da muka yi zaɓe na 2018, 2019 muka yi primaries, mu mun faɗi, shi Allah ya bashi nasara, shi ya ci. Ni ne ban mutum na farko da na fara collapsing structure na, ne surrendering motoci na da offices ɗina na bashi kyauta, na kuma taya shi campaign 27 local government. Kuma shi ya sani buƙata na a wajen shi wallahi kawai ya gyara mana Borno, Borno ta yi kyau.
Amma yana gyarawa.
In ka ga muna ƙorafi misali, kai ne aka baka ka siyo wannan abun, aka baka 1,000. Ka gane? Wannan abun kuma naira 100 ne.
To na san kana da 1,000, ka zo ka aikin naira, ka zo ka siya abin ₦100, sai kenan sai in yaba maka? Ka gane logic din ba? Sai in yaba maka? Ai abin da zaka burge ni shine kuɗi nawa suka shiga asusun Borno. Ka gane? Kuɗi nawa aka amfani da su. A nan ne zan gane abin nan. Wanda ake yabawa shine mutum ne misali ya samu naira miliyan 1, sai ya zo ya utilizing kuɗin nan, ya yi aiki da in ka gani a ido za ka yi tsammanin wannan aikin miliyan 2 ne aka yi aiki ko miliyan 3. To kaga irin wannan mutum ya irin wannan aikin sai ka yaba masa. Amma kuɗi da yawa aiki kaɗan shine kake son mu yaba.
Honorable, jam'iyyar APC a jihar Borno na kirarin cewa jam'iyya ɗaya ce a jihar Borno, wato jam'iyyar APC mai mulki. Ko kuma ga su jam'iyyar adawa ta ADC kun zo da naku gangami. Kuna ganin za ku yi tasiri duba ga kirari da jam'iyyar APC take?
Babana, jam'iyyar APC ta tsufa. Jam'iyyar APC al'umman Borno sun gaji da ita. Wannan system tun 1999 daga Fourth Republic kusan system ɗaya ne yake mulkan Borno. Tufafi ne kawai suke canzawa daga APP zuwa ANPP zuwa APC, amma system ɗin ɗaya ne. Kuma wannan system ɗin ya tsufa, mutanen Borno sun gaji. An ba su duk dama da ya kamata. Bai kamata ma mutumin APC ya yi ƙoƙarin ma wai ƙara maimaita mulki ko kuma APC ta ƙara mulkan Borno. To me za ku iya yi? Mun ga kamun ludayinku. Ku haƙura ku ba wasu dama. Wataƙila Borno za ta yi kyau a hannun wata jam'iyya ko kuma a hannun wasu 'yan siyasa ba ku ba. Don yanzu a cikin wanda suke wannan gwamnatin fa, akwai wanda tun gwamnatin Mala ne ba shi yana kwamishina. Gwamnatin Mala Kacalla mai rasuwa, Allah ya ji ganshi. Akwai wanda gwamnatin Ali Sharif an yi da shi yana cikinta. Akwai wanda aka yi gwamnatin Kashim Shettima yana ciki. Wannan gwamnatin suna ciki. To wannan mutane mun ga basiransu. Me za su iya ƙara kawowa sabo da za su inganta rayuwar mutanen Borno? Su ma ya kamata su ji kunya mana, a ji kunya, a tausaya ma mutane suna cikin wahala.
Honorable Atom Maigira, me yasa a kullum a jihar Borno ba maganan kowa sai Atom Maigira, sai Atom Maigira? Kana nufin adawa ka ce ta kai ko kuma akwai wani personal alaƙa da kake da shi jam'iyyar APC ko kuma gwamnatin jihar Borno?
Daga fa APC na fita, na bar APC a shekara ta 2022 a September. Abinda nake fata ma Borno babu shi a APC, shi yasa na bar APC. Ka gane? Su kuma mahukunta duk lokacin da za ka faɗi gaskiya ko ka ce musu su gyara, su dubi al'amura, to su a wajensu ba ka musu laifi. Kai da za ka ce musu wani ka gyara, akwai matsala waje ka za ka kula, to kai ne maƙiyinsu. Wanda zai zo ya tara musu ƙasa, to a taƙaice da 'yan amshin shata suke so. In dai za ka yi magana ka ce a gyara, to shikenan kai mai laifi ne. Wani irin bita da kulli ne da ba su mana ba, wani irin barazana ne da ba a mana ba. To amma mu muna yi saboda Borno ne. Duk abin da mutum kuma yake son yayi sai yayi. Mun dogara da Allah, mun kuma san cewa tsakaninmu da Allah muke saboda Borno ta yi kyau. In kai ma tsakani da Allah kake, ba abin da zai hana mu fahimci juna saboda Borno ta yi kyau. In kuma dan wani son kai ne, to wannan ya rage naka.
Me za ku yi daban idan a misali a ce kun samu mulkin jihar Borno?
Adalci babana, za mu yi adalci. Za mu canza wannan salo ɗin da tsarin za mu canza. Yanzu na ɗau maka misali guda ɗaya yadda za ka inganta rayuwar mutane, ko da fanni ɗaya na ɗauko na baka baton strategy ɗin, ko da ke bana son ba da satan amsa da sauri, amma mu mun zo za ka ga bambanci. Ka gane, in Allah ya ba mu nasara a 2027 mun kafa gwamnati, wala duk ƙananan masu sana'an nan sun daina biyan tax.
Amma Da haraji ake gina ƙasa.
Sun daina biya. Eh, da haraji ake gina ƙasa, amma baka ganin yanayi da ake ciki? Ba ganin yanayi da ake ciki? Me yasa ƙasashen duniya ana bin ƙasa bashi an ga tana wani yanayi ana yafe mata? Me yasa ake kawo mana taimako daga ko ina? Ba saboda muna cikin damuwa ba ne? In kana cikin yanayi na lafiya kam kai ma ai yana da kyau ka gina ƙasanka, ka ba da naka agaji ɗin, ka cire kai ma ka ba da a gina ƙasan. Ka gane, za mu canza tsaruka da yawa.
Ba a son kawai in fito da abubuwan ne da sauri tukuna, lokaci bai ba.
Gwamnatin jihar Borno ta yi ikirarin inganta gina makarantu birni da ƙauye da ma inganta harkar lafiya, a gina asibitoci, raba motoci, ba da magunguna kyauta kamar yadda al'umma suke faɗa. Ku ba ku ganin duk wannan ƙoƙarin da gwamna Zulum ya yi za ku yi wani abu da ya fi shi?
Ni tambaya da zan maka a nan shine, a harkar ilimi da aka ce an inganta shi, zan yadda cewa an inganta gine-gine, amma ban yadda an inganta harkar ilimi ba. Ka san dalili? Kama daga shugabannin ilimin zuwa ƙaramin ma'aikaci a ma'aikatar ilimi zuwa malamai da suke karantarwa a makarantar gwamnati wanda sun kai matsayi mai ɗan girma a cikin wannan makarantun, ba wanda 'ya'yansa suna karatu a wannan makarantun. Me yasa nasu shugabanni, jagorori, 'ya'yansu ba sa karatu a makarantun gwamnati? Za ga wani principal ne a public school zai ɗau yaransa ya kai private school ya sauke, sannan ya wuce nashi makaranta. Za ga duk wanda suke wannan sector ɗin yaransu ba sa karatu. Inda abin da suke bayarwa ɗin su sun gamsu da shi, to su ne za su fara kai 'ya'yansu rai. Wannan su za ka tambaya. Mu mun zo za mu gyara. Yaranmu za su yi karatu a public school kamar yadda yaran talaka za su yi karatu. To a lokacin nan dole a yi karatu da gaske. Inganta kiwon lafiya, ina magana, ka je hospital, ka je emergency ka gani, ka je hospital namu na Borno, ka je ka ga irin abubuwa da akwai. Ka gane, ko da ana ƙoƙari, kana ji, salo da aka ɗauka ba mai bullewa ba ne. Ka gane, sai ka gina mutane akan hanya da za a iya inganta komi a Borno. Sai na yadda in na yi rashin lafiya zan je in kwanta a general hospital, zan je abin nan specialist, zan je wani gamman abin nan primary health care. Sai ni na yadda, kai mahukunci sai ka yadda nan kiwon lafiya ne, kai ma za ka je a dubi lafiyanka, sannan za mu ce ya inganta. Amma in kai za ka tafi kasan waje, kwamishina zai tafi kasan waje, wani jigo a gwamnati zai tafi kasan waje neman lafiya, ashe babu a nan. Kaga abin da aka faɗa su suka kare, su suke karyata aikin su da suke faɗa din, ba mu ba ne.
Wannan a ƙarshe, menene kake da shi wanda za ka iya ganin cewa ka tallata kanku da jam'iyyar ADC don al'umma su gamsu cewa wannan jam'iyya taku ta zo da gaske ne don yi wa al'umma aiki kamar yadda kuke ikirari, kuma kun zo da canji a ƙasa da kuma jihar Borno baki ɗaya? Me kake da shi a cikin minti 1 za ka faɗa al'umma?
Ok, to kira da zan yi ma al'umman Borno da ma na Najeriya, wannan dama ce ta samu. Za a fara registration na membership na jam'iyyar ADC, to ku tabbatar kowa ya karɓi katin jam'iyya. Sannan duk masoyanmu, in ba ku karɓi katin jam'iyyar nan ba, ba za ku samu daman shiga structure na jam'iyya ba. In ba ku samu daman shiga structure jam'iyya ba, ba ku da daman ku zaɓi wanda kuke so ya jagorance ku. To da wannan ina kira, duk da na san mun ta kiraye-kiraye a baya na maganan karɓan katin zaɓe, kuma alhamdulillah Borno tana daga cikin na gaba-gaba a Najeriya. Alhamdulillah, kiraye-kiraye da muka yi mutane sun amsa kira. Kusan wannan generation da yanzu ya yanki kati, masu shekara 18 ne, 17, 18, 19, wannan generation ina faɗa ma duk sun yanki kati ne saboda neman canji a Borno. Saboda haka ina kiran su da su karɓi na jam'iyyar ma. Kuma duk jam'iyyar da kake, ka dawo ka jona wannan mafita ɗin. Ka zo ka sa hannu a gyara Borno, a gina Borno tare da kai.
DW Hausa, Hausa, Hausa.